Da aka naɗa, an naɗa ta based on cancanta na ko gado ko kuma wani abu na ci gaba mafi yawanci na garin Dogon Daji. Don akasari duk wanda aka ba sarauta in dai garin Dogon Daji ne, to muna dibin cancanta ta taimakon da ya kawo al'ummar gari ko kuma garin in particular. Ba wai haka ɗai aka zuba sarauta a ba mutum ba, a'a. Sai an dibi cancanta da sauran makamanta haka nan. Ko da ko ya gada, domin akwai wanda ba wai an gada ba ne. Akwai ciki kuma wanda akwai na gado. Amma daga ciki akwai wanda ba gado ba ne illa cancanta da yanda suke tadda al'umuran jama'a gari. Shi yasa Sarki Yamman Dogon Daji Alhaji Nasiru Shehu Umar ya ga ya kamata ya karrama su, ya ba su wannan sarautun. Don mi? Saboda su ci gaba da taimakon da suka yi na gari. Ba wai an ba su ba ne don wani merit ko a'a, an ba su ne saboda taimakon da suka yi na garin kuma su ci gaba da yi.
Dama ai shi al'amarin biyu na, shi wanda ka shugabanci shi ƙoƙari shi kwatanta adalci da tausayawa ga waɗanda ya kawo shugabanci. Sannan su kuma waɗanda aka shugabanta su yi ƙoƙari su nuna biyayya da goyon baya da ainihin taimakawa ga shi mai shugabancin nan don ya gudanar da adalcin nan. Duk yadda ya so ya gudanar da adalci ko ya kyautata, idan ba su ba shi goyon baya ba bai yi. Shi kuma in ya nuna tausayawa ga waɗanda ya shugabanci, to Allah zai taimake shi ya gudanar da adalci gwargwadon hali.
Sannan abin da ɗaya muke mishi fata, Allah ya taimake shi riƙo, ya sa ya adalci tsakanin jama'a tai. Sannan mu kuma duk inda muka ganin akwai wata matsala, dama ai zaɓen mu ba an zaɓe mu ba ne don mu zo ɗaya mu sa rawani a ce wane shi a wane. A'a, an zaɓe mu ne saboda mu ba sarki shawara abin da zai sa ƙasar Dogon Daji ta ci gaba. Wannan a taƙaice shi an makasudin wannan sarauta tamu. Kuma a shirye muke a koyo shi ya kira mu, mu zo mu zauna da shi a yi shawarwari da ka kawo ci gaba. Sannan idan akwai inda ya kamata mu sa ƙarfinmu ko halinmu ko kuɗinmu misali, to za mu yi ƙoƙari mu sa saboda ɗaya wannan masarauta tamu ta yi nasara. Wannan shi a fatanmu.
To, insha Allahu, kamar yadda muka saba, duk wanda ɗan asalin wannan yanki mai kishin wannan yanki yana matuƙar son ya ga cewa wannan yankin ya ci gaba. So, da mu da aka naɗa, da waɗanda ba a naɗa ba kuma, duk muna ƙoƙari matuƙa ƙullewa domin mu ga shi wannan yankin namu ya ci gaba ta kowane hali, ta kowane hauji kuma. Saɓanin taimakon al'umma ne, irin yadda hanyoyin da za ka iya kawo duk wani ci gaban da ka sani, taimaka ma wani wanda hannun wani bai kai ba, hannunka ya kai, ka taimaka mishi da sauransu abubuwa. To shine makasudin naɗa a irin waɗannan title na gargajiya ga irin al'umma haka, domin ya zan darasi ga wasu kuma su yi koyi da irin wannan abu, su ma su yi kishi ga gari, su yi kishin al'ummarsu, su yi kishin yankin su, domin su ga cewa sun kawo ci gaba da haɓaka, domin na matasa su ma su samu takawa su wuce bisa matakin da ake nema.
To, godiya ga Allah take farko, sannan mu yi godiya ga Sarkin Yamma da Majalisar Sarkin Musulmi da al'umma baki ɗaya da suka ba da, kowa ya ba da nashi goyon baya har aka ci nasara ga wannan al'amari. Na gode ƙwarai, ina godiya ga Sarkin Yamman Dogon Daji, Alhaji Shehu Nasiru Umar. Muna godiya da masarautar Sarkin Musulmi da ta ba da izini a je a naɗa mu a waɗannan muƙamayin. Lalle ya cincinta ƙwarai a ja kunnen matasa don shaye-shaye shine a ummul haba'isun lalacin al'umma gaba ɗaya.
Wallahi na ji daɗin wannan tambayar da ka yi min, saboda na daɗe irin waɗanga al'amuran na ci min tuwo ga ƙwarya kuma suna buga min kai. Kamar yadda kake magana kace shaye-shaye ga matasa, to ba haka nan ba ne. Shaye-shaye yanzu ya tashi ga matasa ya koma ga mata. Sai ka ga mace aure, matar babban mutum, wallahi in ka ji abin da take sha, wallahi sai kanka ya buga. Sai ka ga suna da yaro wanda ka anso musu maganin majina da roci da me suna sha. In ka ga yawan matasa, 'yan mata, ya tabbatun ma na aure, matan manyan masu kuɗi, 'yan mata Na akwai wadda nake tambaya lokacin da naga tana shan maganin majina, nake ce mata, ya aka yi kike? Wai zaƙin murya yake sawa. So yanzu ka tara mace 100, wallahi ina faɗa ma 55, in ka shiga university, polytechnic, COE, wallahi 55 ɗinsu duk suna shan maganin majina. To wanda yake wata mugunyar ɗabi'a ce ta kawo muna wadda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.